Wannan malama tana ɗaya daga cikin malaman jihar Kaduna, tana da saƙo ne zuwa ga Adam A. Zango. Malama, menene saƙonki?
Ni saƙon da nake so in yi ma Adamu, ina so in mishi saƙo ne akan ya kiyaye Allah ya nuna yana son shi, shi kuma yana rage ma kanshi quality gurin Allah. Me ne na nuna cewa Allah yana son shi? Duk bawan da kaga Allah Ta'ala ya jarabce shi da abubuwa daban-daban, baƙin shi yake yi ba. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a duniya sijinul mumin wa jannatul kafir. Duniya kurkukun mumini ce, aljanna kafir. Da Allah ya jarabce shi da aure-aure, ba fa shi kaɗai ne a gidan duniya ba. Mutane da dama Allah ya jarabce su da aure-aure. Takaici na da shi da yake fitowa social media yana mai da martani, yana yin raddi, yadda duk abin da zai yi wa mutane ba zai taɓa nasara ba, ba zai taɓa dacewa ba, saboda ba haka suke so ba. Shi ko Allah abin da yake so, yana son ka ka zama mai haƙuri ga duk jarabawar da ya ɗora maka. Duk abin da Allah Ta'ala ya ɗora wa bawa, ba ƙiyayya shi yake yi ba, Allah yana son wannan mutumin. Shi yasa Allah Ta'ala yake jarabtar mu daban-daban, kuma kowane bawa akwai irin jarabawar da Allah Ta'ala yake ɗora mashi a rayuwa. Don haka ni gaskiya ina ma Adamu gargaɗi ya gode wa Allah da ya nuna yana son shi har yake jarabtar shi da abubuwa na damuwa, ya daina fitowa yana fito na fito da Allah, yana nuna kamar damuwa a kan shi take, ba shi ya ɗora ma kanshi ba.
To amma akwai wasu addu'o'i da kike mashi, tunda kin ce ba ku san juna ba, akwai wasu addu'o'i da kike mashi domin ya samu waraka abubuwan da ke damun shi ɗin?
Allah Ta'ala ya ɗora. Ƙwarai da gaske, ai duk inda ka ga ɗa na kowa ne. Ni kuma duk wasu 'ya'ya, ba Adamu da yake da sana'ar yi ba. Ni 'yan daba ma 'ya'yana ne. Ina kutsawa in musu addu'a, in kuma faɗa musu kamar yadda na gaya mashi Adamu. In faɗa musu da baki.
Don kamar wace fata ne kike ma Adamu na addu'a sana'ar nan da yake?
Kuma ina yin nasara. Ni addu'ar da nake ma Adamu, Allah ya ɗaga darajar shi, ya tashi daga darajar fim. Ubangiji ya sada shi da wata gagarumar sana'a, ya fita daga layin fim ya koma ya ci gaba da wannan sana'a. Wallahi ni iyaka addu'a ta da shi kenan. Kuma ina ƙara mashi gargaɗi ya ƙara haƙuri, rayuwa haƙuri ake da ita. Ba komai ba ne za a yi maka ka fito kai ta rantsuwa, kai ta magana, kai ta magana. Na sani, ka san ita damuwa in ta dame ka, kana ganin duk abin da ka fito kai mutane yadda za su yi. To ba yadda za su yi ba. Wanda bai yarda da kai ba zai yarda da kai ba. Amma shi Allah shi ya yarda da kai har ya jarabce ka da wasu matsaloli. To kuma in kai haƙuri sai ka ga Allah Ta'ala ya baka canji mai kyau wanda baka taɓa tunani ba. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai gwada masa mafita, ya azurta shi ta inda bai sani ba. Don haka wallahi ina jin takaici in ga ya fito social media yana surutun nan, yana rantsuwa, yana wane ne. Duk wannan ƙauyanci ne, ya bar waɗannan abubuwa. Wata matsala ce fa tsakanin shi da ubangijin shi. Gyara ne Allah yake so ya mishi. Ya Allah zai jarabce ka dan ya gwada imanin ka, ka biye wa mutanen da za su ɓata imanin naka. Wannan bai dace ba.
Muna godiya, malama.
Ba damuwa.
To da fatan saƙo zai isa. Muna godiya.